Gaba. Ba mu zuwa neman kwangila, ba mu zuwa neman taimakon ginin masallaci, ba mu zuwa neman taimakon ginin makaranta, ba mu zuwa neman taimakon ciyar da marayu, ba mu yi. Duk wanda ya ji an yi waya an ce ni ne ɗayan waɗannan ko neman kowane irin taimako, ko ga kanmu ko ga wani, dan ni ba wakilin kowa ba ne. Duk wanda ya zo wajena wai in roƙa mashi al'umma su yi masa wani abu, to ya san cewa ya zo wrong place. Na faɗa na maimaita, ni ba na wannan abin. Ban ce a aika wa mutane su taimako laifi ne ba, ban ce ba, amma ba na yi, ba layi na ba ne, ba na aika wa mutane, ba na aika wa mutane cewa su ba da taimako don ai wani aikin addini. Ko da gasken ma ba na yi kwata-kwata, ban imani da yin aiki ta wannan hanyar ba. Abin da na imani da shi, ina da wasu ɗaiɗaikun mutane wanda in ka haɗa su ba su fi biyar ko bakwai ko ba su kai 10 ba. Waɗanda waɗannan mutanen sun yadda da manufofina da nawa da nasu iri ɗaya ne, suna shirye duk wani abu na wasu shigo mu yi tare, ko menene, sai dai in ba su sani ba. Ina fata an fahimta. To, waɗannan mutanen duk aikin da nake buƙata sun ishe ni su taya ni mu yi, kuma ba ma'aikacin gwamnati ko ɗaya a cikinsu, ba ɗan siyasa ko ɗaya a cikinsu. Ya kamata a gane wannan. Don haka ni ba ni da alaƙa da neman komai daga wajen wani ɗan siyasa ko wajen wani, ba ma'aikacin gwamnati ko ɗaya, ba ɗan siyasa ko ɗaya. Masu ganin muna Abuja 'yan siyasa sun riƙe mana kai, ba haka ba ne. Ko ma'aikatan gwamnati, manyan gwamnati sun riƙe mana kai, ba abin da ya haɗa ni da wani ma'aikacin gwamnati ko wani ɗan siyasa ko ɗaya da nufin in roƙe shi ya ba da wani abu. Wallahi azim ban taɓa yi ba, kuma ba na zaton zan yi a gaba. Ina fatan an fahimci wannan. Ba layi na ba ne, ba layi na ba ne. Ban ce ɗan siyasa in ya kawo da kanshi ya bani ba zan karɓa ba, amma ban taɓa miƙa masa hannu in ce ya bayar ba. Ban taɓa miƙa wa wani ma'aikacin gwamnati in ce kawo ba, dan za a yi wani aikin addini, komin girman aikin addini. Baya tsari na. Kwanan nan an ba mu babban masallaci babba ƙwarai a jihar Jigawa, an fara gina shi, an kai level babba. Ko awa ɗaya ba a yi ba, ko awa ɗaya ba a yi ba. Nema waɗannan mutanen su biyar tare da wani na shida wanda da kanshi ya ce shi ma yana so ya shigo. Text message, ga masallaci an bamu, kai za ka yi kaza, ni zan yi kaza, wane zai kaza, wane zai kaza. Dukkan su ba kowa cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To wanda yake da wannan, mu a haka muke aikin mu cikin rufin asiri, ba mu launching, ba mu bara, ba mu sa account number a wani waje cewa a turo taimako, baya tsarinmu. Ba mu shigo zuwa hukuncin me yi menene hukuncinsa ba, amma ni ba na yi. Ina fatan an fahimci wannan, a gane da kyau, baya cikin tsari na. Don haka don Allah, falyuballighi shahidul ghaiba, wallahi wallahi ba ni ba ne, ban san masu yi ba, ban san ya ake yi ba, baya cikin tsarin yadda na yi imani da aiwa addini aiki. Wannan project ɗin masallaci hundreds of millions ne za a kashe, ba wai naira miliyan 10 ko 20 ba ne kuɗin, ɗaruruwan miliyoyi ne, amma ko awa ɗaya ba a yi ba an haɗa kuɗin. Kowa zan yi, zan yi, zan yi, shikenan. Zan yi abin da aka sa ni in yi. To wanda yake da wannan gatan, jama'a, baya buƙatan bara wajen kowa. Don haka don Allah a gane wannan, a gane wannan baya cikin tsarinmu, ba mu yi, kuma muna fatan ba za mu yi ba a gaba. Ba mu zuwa neman kwangila, ba mu zuwa neman taimakon ginin masallaci, ba mu zuwa neman taimakon ginin makaranta, ba mu zuwa neman taimakon ciyar da marayu, ba mu yi. Duk wanda ya ji an yi waya an ce ni ne ɗayan waɗannan ko neman kowane irin taimako, ko ga kanmu ko ga wani, dan ni ba wakilin kowa ba ne. Duk wanda ya zo wajena wai in roƙa mashi al'umma Su masa wani abu, to ya san cewa ya zo wrong place. In ina da shi zan yi, idan ɗayan waɗannan jama'an nawa yana da shi zan iya neman yayi, amma in ba mu ba, wallahi ba ni ba, nan ba ne, ya canza waje, ya canza waje. Ba zan tashi a masallaci ina roƙo ba, ba zan rubuta wa wani wasiƙa ko mutane wasiƙa su zo su taimako ba. Allah bai ɗaura min wannan ba, ba zan yi ba. Kuma ana abubuwa, mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa gare su na ban mamaki, ba tare da an buƙaci bara wajen kowa ba. So ba ma yi, ba ma yi, ba ma roƙon kowane ɗan siyasa don Allah, ko kowane ma'aikacin gwamnati, ko kowane mai kuɗi, ba ma yi. Kuma waɗannan mutanen har rige-rige suke yi. Ko sati ɗaya ba a yi ba, ɗaya ɗan uwan ɗaya daga cikin waɗannan ya kira ni a waya, ya ga wani project na tura masu, duk da fa da ma taimakon su cikin project ɗin, amma yana magana shi ɗan uwan nasa ya ce mashi wannan aikin fa ya fi ƙarfin akaramakallah, ya wajaba mu shigo a yi tare da mu, mu sa ƙarfin mu, babban biloniya ne. Na ce a'a, wallahi tallahi ku bani ni zan yi, ku bani nan da wata 6, in na kasa kwa shigo, amma yanzu dai zan iya, su bar ni. Saboda haka har layi ma muna da shi, ba mu yi exhausting abin da muke da shi ba, balle wallahi ba mu yi exhausting ba, balle mu nemi taimako. Da haka da Allah a fahimci wannan, a fahimci wannan. Mu ba ma buƙatan wani ya zo ya ba mu kuɗi ko mu roƙi wani, ba mu buƙatan mu roƙa ya zo ya kawo ma. In ya kawo kawai ihsani ne, ba dan wai darura ana buƙata ba, ba dan ana buƙata ba. Muna da hanyoyinmu da muke abu, muna da hanyoyinmu da muke abu, kuma za mu ci gaba da bin wannan hanyoyin ba tare da mutane, saboda ba su saba yi a haka ba, ba su saba yi a haka ba. In sai ga wani yana yi, ba su saba su sayar da gidansu su yi aikin addini ba. In sai ga wani ya yi, sai su ɗauka daga waje aka turo masa kuɗi, ko 'yan siyasa ne suka ba, saboda a ganin su kawai duk ba wani mai iya yin abu sai ɗan siyasa, sai gwamna ko shugaban ƙasa ko kaza. Ba haka ba ne wallahi. Mu ba ruwanmu da abinsu wallahi, ba abin da ya haɗa mu da shi. Ya kamata a fahimci wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Don haka don Allah, don Allah masu wannan abin su daina, kuma masu bayarwan su bari. Wallahi ba ni nake aikawa ba, ba ni da alaƙa da wannan abin ta kusa ko ta nesa, ban da alaƙa da shi.